أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. A yau za mu ci gaba da shirinmu na Asma'ul Husna, wato kyawawan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ce idan aka roƙe shi da wa'innan sunaye zai amsa mana. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da kyawawan sunaye, don haka ku roƙe shi da wa'innan sunaye. Kamar yadda muka sani, muna ɗaukan wa'innan sunaye na Allah 100 ba ɗaya, muna kawo fa'idoji na kowanne daga cikinsu da kuma irin buƙatan da in kana da shi za ka ɗauki ɗaya daga cikin wa'innan sunayen Allah ka roƙe shi da shi domin samun biyan wannan buƙata. A yau za mu tashi a cikin sunan Allah Ajabbar. Ajabbar tana da fa'idoji masu yawan gaske, kuma ana yin wuridin wannan suna na Allah Ajabbar domin neman biyan buƙata. In kana da buƙata ta musamman a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, za ka iya yin zikirin wannan suna na Ajabbaru, ma'ana ya Jabbaru, domin ka samu wannan biyan buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ajabbar yana nufin Allah ya buwaye komai da kowa, ya buwaye komai da komai, shi mai rinjaye ne akan komai, yana da ƙarfi da iko akan komai. Wannan kenan daga cikin wato sunayen Allah shine shi buwaye ne, ya fi ƙarfin komai, ya rinjaye komai, ikonsa da buwayensa yana saman komai. Don haka malamai masana a ɓangaren addu'o'i suka ce, idan ana zaluntanka, idan kai mazlum ne, kana neman Allah ya baka nasara akan azzalimi, wani ne yake ta cutar da ta kai ko yake ƙoƙarin ya cutar da kai, kana neman nasara cewa Allah ya ɗora ka akan shi ya daina zaluntanka, to za ka iya yin zikirin wannan suna na ya Jabbaru. Har wa yau, daga cikin fa'idan wannan suna na Jabbar, idan mai mulki yana son ya dawwama a mulkinsa, ma'ana ya ci gaba da zama a matsayin da yake a kai, shin sarki ne ko a wani muƙami yake da shi a ofis ko wani abu ko wani matsayi aka bashi, yana son ya ci gaba da zama a wannan matsayin zuwa ko ƙarshen rayuwarsa ko zuwa na wani lokaci, bai son a cire shi da sauri, to zai iya yin wannan zikiri na sunan Allah ya Jabbaru domin wato wannan matsayi da aka bashi ya ci gaba da samun nasara, ya ci gaba da kasancewa a kan wannan matsayi. Har wa yau aka ce idan kana da maƙiya da yawa, wal galabatul alal a'da, domin neman nasara akan maƙiya, za ka riƙa yin wuridin wannan suna na Allah ya Jabbaru. Da izinin Allah za ka rinjayi maƙiyanka. In dai kana zikirin wannan suna na ya Jabbaru, ana yin ta domin neman galaba akan maƙiya. Daga cikin fa'idojinta shine idan mutum yana da karaya ko ya samu karaya, ko irin wayanda suke fama da matsalan ƙashi ko baya da suka samu matsala ya samu wato lahani, so za ka iya yawaita zikirin wannan suna na Allah Jabbar, saboda daga cikin ma'anansa ai islah, ya gyara abu, a ɗora abu. Saboda haka ana zikirin sunan Allah na Jabbar. Haka idan ka samu kanka a cikin wani mugun bawa ko mugun sarki ko mugun abin nan, ana wuridin wannan suna na ya Jabbar domin neman kariya daga cutarwansa. A taƙaice, ta yiwu mutum ya ce to adadin nawa ne mutum zai karanta na Jabbar? To bari mu bada adadi a taƙaice, amma za ka iya yin duk adadin da ya sawwaƙa. Idan kana gaban wani ne da yake son ya cutar da kai, kana iya kallonsa sai ka karanta ya Jabbaru ya Jabbaru har ƙafa 12.
Idan kana so ka dawwama a mulki, ko kana son ka riƙa ka zama kafi ƙarfin maƙiyanka, kana samun nasara a kansu, ba za su iya cutar da kai ba. Za ka riƙa wuridin wannan suna na Allah Jabbar da sahe da yamma, sabahan wa masa, da sahe da yamma, ya Jabbar ya Jabbaru ƙafa 206. Idan kana da karaya ne ko wani abu ko ciwo da kake son da ya shafi ƙashi kake son wato ya gyaru ya koma daidai, ka riƙa yin zikirin wannan suna na Allah ya Jabbaru ya Jabbar da sahe da yamma ƙafa 206. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idojin sunan Allah ya Jabbar. Kamar yadda muka sani, irin wa'innan sunayen Allah suna da matuƙan tasiri, da su ne ma in kana roƙon Allah za ka riƙa samun biyan buƙata da gaggawa. Saboda me? Ya zo a nassin Alƙur'ani, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da kyawawan sunayen Allah, ku roƙe shi da shi. Akwai ismullahi al-a'azam, sunayen Allah wato masu girma, wanda idan ka roƙi Allah tabbas ka sami biyan buƙata. Don gudun kada magana ya tsawaita, za mu sa aya a nan. Idan kuna son ire-iren wannan shirye-shiryen, kar ku manta, idan ba ku mana subscribe, ku danna alamar subscribe, sannan ku danna mana like domin ƙarfafawa, ku yi sharing wannan bidiyo saboda jama'a su amfana. A nan za mu sa aya, sai ku biyo mu a wato shiri na gaba domin ci gaba da kawo muku wannan fa'idoji na sunan Allah da sauran shirye-shiryenmu masu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.